Har yanzu dai ƙura tana nan bata lafa ba tsakanin Dauda Kahutu Rarara da al'ummar ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Nijar, wato dai shi kansa mai girma Janaral Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka muka samu wata babbar sanarwa ta daga a ɓangaren Abdurrahman Tchiani, yayin da ya tara dukkanin waɗansu waɗanda suka kasance masu ta'ammali da yin waƙoƙi da kuma 'yan social media da kuma su kansu 'yan masu harkar fina-finai, masu wasan kwaikwayo na ƙasar ta Nijar, a dangane da cin mutunci da kuma cin zarafi da shi kansa babban mawaƙin nan shahararre a cikin ƙasar Najeriya ya masa. Lallai babu shakka hakan ya ɓata wa shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin rai, duba da cewar ya kirayi taron gaggawa wajen ganin cewa an magance wannan ɓaraka da take neman ɓallewa. Wato dai ta kai ta kawo, Dauda Kahutu Rarara yana da wata nasara, yana da kuma wata nasaba da dukkanin abin da ya waƙe za ka ga abin ya yi suna ko kuma ya yi ƙasa. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara yana da kyau a daidai wannan lokaci ya gane cewa ya taɓo 'yan Nijar. A cewar 'yan Nijar ɗin, wanda sun koka ƙwarai da gaske a dangane da yadda ya zagar masu shugaba ƙwaya ɗaya ƙwallon tilo wanda yake taimaka masu, yake taimakon al'umma, yake buƙatar ci gaban al'ummar ƙasar Nijar. Wato dai Dauda Kahutu Rarara ma dai karambaninsa ya yi yawa a cewar waɗansu. Ta yaya za a yi ka tsallake ƙasarka ka tafi ƙasar wani ka ce wai za ka nuna wa al'ummar ƙasar ga abin da ya dace, ka ce wai ga shugaban da ya dace su zaɓa ko kuma ga shugaban da ya dace su ta'ammali da shi? Lallai babu shakka hakan sam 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 ba dacewa ba ne a cewar al'umma waɗanda suke ganin cewa ta ruwan sanyi da kuma maslaha ya kamata a biyo Dauda Kahutu Rararan. Waɗansu kuwa kira suke a bar su da shi, su ma 'yan bana bakwai ne kuma matasa masu jini a jika kamar yadda yake ji da kansa. To lallai babu shakka za su iya zuwa har Najeriya su zo su tafi da shi ko kuma su ci mai mutunci kamar yadda shi ma ya ci musu mutuncin. To a yanzu dai haka Borno bata zama a Kano ba. Yanzu haka dai mun tabbatar da cewa lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya fara karɓa a jikinsa wajen al'umma a su kansu ƙasar Nijar ɗin, wanda har kuma al'ummar ƙasar Najeriya waɗansu da dama ba su yarda da wannan hukunci da Dauda Kahutu Rarara ya yanke ba na cin mutuncin shugaban ƙasar Nijar ɗin Brigadier Abdurrahman Tchiani, wanda waɗansu mutanen suke ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ya aikata babbar taɓargaza kuma ya aikata babbar ta'asa. Sai dai kuma mun samu wata tattaunawa da aka yi da Dauda Kahutu Rararan, ya bayyana dalilansa na yin waƙa, wanda ya yi waƙan ne ba don komai ba sai don yanayin yadda al'umma waɗansu suke ganin cewa suna goyon bayan gwamnatin demokaradiyya a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan dalilin shine dalilin da ya sa ya yi waƙa, sannan kuma ya tabbatar da cewa shi kansa mai girma Bazoum yana da wata daraja da kima, wanda ya tabbatar da cewa wai ko takalminsa ma idan ya tsaye da shi mulkin a idan ya tsaye da shi a idan ya tsaye da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, to fa lallai babu shakka takalmin nan nasa shi zai cinye a bar Abdurrahman Tchiani. Ya ce cin amana ce tsuntsa wacce shi kansa Brigadier Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasar Nijar ɗin ya yi, wanda ya yi wa Bazoum. Ya ce cin amanar da ya yi masa babbar cin amana ce irin wacce ba za a iya yafewa ba. Yayin da ya ɗau misali da ɗan jaridar da yake mai tambaya, wato je wakilinmu, ya tabbatar mai da cewa ya ce idan dai kai ne yanzu haka kamar kana da yara kana suna ƙarƙashin ka, sai kuma ka samu bodyguard masu baka tsaro a cikinsu, sai kasance ɗaya daga cikinsu ya ɗora ma bindiga ya ce ka tashi daga wannan kan kujerar taka ta jarida ka koma gida, ko kuma ya kama ka ya je ya kulle a wani ɗaki, shi kuma ya zo ya ci gaba da gudanar da wannan aikin naka. Kaga ya zalunce ka, wannan babban zalunci ne. To irin haka fa daidai da daidai aka yi wa shi kansa mai girma Bazoum, saboda babu bindiga shi ma a hannunsa. To an mai ku an ritsa shi da bindiga akan cewa ya ajiye mulkinsa saboda son zuciya, kuma wai har shi ne waɗansu za su zo suna ganin cewa mun yi laifi wajen yabon shi kansa a mai girma Bazoum. Bazoum mutum ne kuma Bazoum adali ne a cewar Dauda Kahutu Rararan. Bazoum mutumin arziki ne, sannan kuma ba za a samu kamar Bazoum ba a cikin ƙasar Nijar. Yana da kyau 'yan Nijar su sani kishi ake taya su, ba wai ana taya su yadda za a kashe ƙasar Nijar ba ne kamar yadda waɗancan a sojawan suke faɗa. Lallai babu shakka maganganun Dauda Kahutu Rarara sun ma fi waƙar tasa ɗaci, duba da lokacin da aka gayyace shi a tattauna da shi irin mutane ne suna ta haya-haya a dangane da waƙar tasa, inda gidan jarida dai ya nemi ya tattauna da shi, wanda ya je ya ƙara bayyana waɗannan abubuwa. An ɗauka da cewa Dauda Kahutu Rarara zai bayyana nadamarsa a fili a dangane da abin da ya aikata wa al'ummar ƙasar Nijar ɗin. Nan take sai ya sake maimaita irin abin da ya yi daidai wa daida har ma da ƙari. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara da gaske yake yi. Haka zalika ya taro match da 'yan Nijar.
'Yan Nijar ɗin kuma sun ce fa lalle faɗan nan faɗa ba zai mai daɗi ba, domin tun da yake a duniya bai taɓa fuskantar ƙalubale irin wannan wanda zai fuskanta ba. 'Yan Nijar su kaɗai suka san tanajin da suka yi wa Dauda Kahutu Rarara. 'Yan Nijar su kaɗai suka san inda za su kai Dauda Kahutu Rarara. 'Yan Nijar su kaɗai suka san me za su aikata wa Dauda Kahutu Rarara. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu ji alkhairi. Amma haƙiƙanin gaskiya mutane da dama suna ganin rashin dacewar abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi, wato dai na waƙe shugaban ƙasar Nijar, ya zage shi ciki da bai, ya mai zagi irin yadda ake wanke babban bargo, ya suɓulle ya suɓul. Lalle babu shakka abin bai yi daɗi ba. Ɓangaren kuwa al'ummar ƙasar Nijar ɗin, lalle babu shakka sun fa tauna sun kuma furzas, sun tabbatar da cewa har sai inda a ƙarfinsu ya ƙare. Duba da wannan shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ne adali, wanda tun da ya zo ya karɓi kujerar mulkin shugaban ƙasa ba a taɓa kama shi da wata almundahana ba ko cuta ko kuma son zuciya. Amma Dauda Kahutu Rarara, gwanin da yake yabawa gwani ne wanda ya kasance shi kansa bai san kansa ba, wato dai ba shi da wata alƙibla, kuma ba shi da wata daraja, ba kuma shi da wata nasaba, ba shi da cancanta. Duk mutumin da 'yan ƙasa suke so a ban masu mana, soja ne kuma suka ji suka gani da shi za su rayu. To menene abin da yake damun Dauda Kahutu Rarara? Daga waɗansu bakin al'ummar da ke cikin ƙasa Najeriya kenan. A yanzu dai haka Dauda Kahutu Rarara yana nan yana taraddadin ko me zai je ya dawo a dangane da al'ummar ƙasar Nijar, saboda bai yi tsammanin cewa su kansu suna son shugaban ƙasar nasu kamar haka ba. Lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara za mu iya cewa da ya yi tsammanin zai iske wannan ƙalubale da yake fuskanta a yanzu, bai zama lalle ba kuma bai zama wajibi ba har ya yi wannan waƙa ya kwatalle shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma Dauda Kahutu Rarara firarsa da ta nuna rashin nadama ya tabbatar da cewa ya san wane ne shi kansa Abdulrahman Tchiani a cikin ƙasar ta Nijar, kuma yake aikata abin da yake aikatawa. Hakikanin gaskiya tabbas Dauda Kahutu Rarara a wannan lokaci za mu iya cewa ya taɓo ruwan dafa kansa. Dai kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mu ce tsallakar da Dauda Kahutu Rararan, da dai an ce kowa ya sai rariya da kuɗinsa, dama ya an san za ta zub da ruwa. Ma dai al'ummar ƙasar Nijar yanzu haka suna mai zagi ta uwa ta uba. Babban abin da zai baka mamaki ya kuma ɓata maka rai da Dauda Kahutu Rararan, nan da har iyayensa ake zagi a dangane da wannan lamari. Ana tsinewa mahaifiyarsa, ana tsine masa albarka, ana tsinewa na jikinsa, ana tsinewa wanda ma ya ji yana son Dauda Kahutu Rararan. Lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara yana da kyau ya buɗe ido ya san menene abin da ya dace. A cewar al'ummar da suke ganin cewa zagin da ake masa yana da kyau ya ɗau mataki a kai, wato dai matakin da zai ɗauka shine na ya daina shiga abin da babu ruwansa, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ce a tarko ni ma laya ni ka bar abin da babu ruwanka. Ko kuma Dauda Kahutu Rarara yakan iya tsunduma kafar shi har ƙasar da ba tashi ba, wato dai yakan kuma kai bakinsa har ƙasar da ba tashi ba, ya kuma faɗi abin da yake so kuma ya abin da ya ga dama. To don haka kaga kenan Dauda Kahutu Rarara ana ci mai mutunci ba za ka ji ciwo ba. Masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyon mu da comment da liking Kannywood One TV. Ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.